بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da tafsirin Suratul An'am insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur. Allah ya saka duffai da haske, ba wai hasken da kake gani na ido kawai ba ne, la. Allah subhanahu ta'ala yana nufin hasken imani da duhun kafirci. An saka hasken imani a duniya, an saka duhun kafirci a duniya. Wato wajibi ne dan adam ya san da cewar a nan duniya akwai abubuwa guda biyu ɗin nan, kuma Allah ya saka su. Kafirci da kake gani a duniya da sanin Allah yake, da sanin Allah yake. Shi yasa ya ce ja'alat zulumati wan nur. Allah shi yasa dufai da yawa ya saka haske guda saboda ya baka zabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dan adam kai ka zaba wa kanka. Kaga wannan shine adalci. Allah bai tilasta ka kai wani abu ba. Abinda zai gwada maka cewa duhu da ake magana kafirci ne, ba wai ainihin duhu da ido ke gani ba, shine wannan aya ta 257 ta Suratul Baqara. Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine mai jibintar waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah shi yake fitar da masu imani daga duffai zuwa ga haske. Ashe kaga ba duhun da ido ke gani ba ne, duhu ne na baɗini. Allah yana fitar da mai imani daga duhun baɗini zuwa ga haske na imani. Shi yasa ya ce a ƙarshe, walladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Shine Ibn al-Qayyim ya ce fa wahada an-nur. Kaga a nan aya ta 257 Allah ya nuna cewa haske guda ɗaya ce, alladhi huwa sabiluhu, wanda hasken nan wato shine tafarkin da ke kai mutum zuwa ga Allah, wanda yake fassara ma aya ta 153 ta Suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman. Kaga yana ma'anar ja'alan Nura, wanda wannan annuru din da Allah yake shiryar da masu imani, kamar yadda ya faɗa a Suratul Baqara, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Idan aka ce ila nur, ila siratillahi almustaqim, ana nufin Allah shi yake fitar da masu imani daga duffai zuwa ga tafarkin da za ta kai su gare shi. Saboda haka in ana maganar akan Allah ya saka duffai da haske, ana nufin Allah ya saka hanyoyin bata da yawa a duniya. Waja'ala Nura, kuma Allah ya saka haske na imani. Haske guda ɗaya ne, haske guda ɗaya ne, saboda hanyar Allah guda ɗaya ce. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa wahada Nura alladhi huwa sabiluhu. Hanyar da za ta kai mutum ga Allah, Allah ya batta a matsayin guda ɗaya ce.
Kuma duk inda ta natsu a rai, duk inda mutum ya shiga wannan hanya, sai zuciyarsa ta samu nutsuwa. Wannan shi ne ka'ida, saboda halittar ɗan adam Allah ya yi ta ne kamar magnet. Halittar ɗan adam Allah ya yi ta ne kamar magnet, duk inda ta ga gaskiya ne ma take ta kama, ko da rai bai so. Shi yasa manzon Allah yake cewa albirru matma'anna fil qalbi wa tuma'annat ilayhi nafsu. Aikin ƙwarai, addinin kirki, gaskiya ita ce abin da rai ya natsu da ita, zuciya hankali ya kwanta da shi. Wannan shi ne gaskiya. Amma idan ba addinin ƙwarai ba ne fa, zai ta ma wasu wasi, ka yi riko da abu amma ina ka kasa samun nutsuwa. Ka riƙe abin ka ɗauka gaskiya ne amma ya ƙi nutsuwa. Ka tafi wajen wannan malami ya yi ma duk irin bayanin da zai yi da tawili, ina. Manzo Allah ya ce wa in aftakan nasu wa aftauka, mutane sun yi ta baka fatawa amma shakkan nan ta ki fita. Manzo Allah ya ce ka bar wannan abin, ba gaskiya ba ne. Kaga ya nuna cewa hanya guda take kai mutane ga Allah, kuma ita wannan hanya Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da suna haske. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa man fahima haza, wanda ya fahimci wannan, fahima sirra fi ifradin nuri wa jam'i zulumati. In dai ka fahimci wannan bayani, to ba sai wani ya fassara maka aya ta farko ta suratul an'am ba, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala zulumati wan nur, Allah ya saka dufai da haske. In dai ka fahimci wannan bayani, ba sai an fassara ma me ake nufi da dufai, me ake nufi da haske ba, ba sai an fassara ma ba, ka riga ka gane. Ma'a anna fihi sirran altaf min hadha ya'rifuhu man ya'rifu man ba'an nuri wa min ayna fada wa an madha hasala wa anna aslahu kullahu wahid wa anna zulumat fa hiya muta'addida. Haske guda ɗaya ne, ita ce hanyar da take kai mutum ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma duhu fa yana da yawa, bi ta'addudil hujubul muqtadiya alaha wa hiya kasiratun jiddan. Yana cewa wato hanyoyin bata suna da yawan gaske, hanyoyin bata suna da yawan gaske. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗi adadin su ba, illa kawai yana cewa wala tattabi'us subula, kaga an bashi a matsayin jam'i, kar ku bi wasu hanyoyi. Duk wata hanyar da ta bar ta Allah hanyar banza ce, saboda haka barin ta shi yafi dacewa. Allah ya sa mu gane. Malamai suna cewa kamar yadda Ibnu Kasir ya yi magana a littafinsa tafsiri, yana magana akan wannan, ya ce wa lihadha wa hada Allah ta'ala lafzan nuri wa jama'a zulumati. Wannan dalili yasa Allah maɗaukaki ya kadaita lafazin an-nur, amma da ya zo magana akan az-zulumati, duhu fa, sai ya kawo shi a lafazin jam'i. Haske ya zo da lafazin wato al-mufrad. Wa hada ta'ala lafzan nuri wa jama'a zulumati li'anna al-haqqa wahidun, saboda ita gaskiya guda ɗaya ce. Wal kufra ajnasun, amma kafirci fa jinsi jinsi, iri iri. Ibn Kasir ya ce kulluha batila, duk wata hanya in dai ba ta Allah ba ce hanyar banza ce, kuma ba su kirguwa, suna da ɗimbin yawa. Don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani wurare da yawa in ya tashi magana akan bata sai ya ce az-zulumat, amma ya tashi magana akan shiriya sai ya ce an-nur, haske ɗaya, dufai da yawa. Misali suratul an'am aya ta 153 ya ce aw man kana maitan fa ahyayna.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wannan bayani na Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya dace da bayanin da Ibn Kasir a tafsirinsa, ya dace da bayanin da Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di ya a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, shafi na 212. Afrada an-nura li'annahu tariqun wahid, jama'a zulumat bi'tibari anwa'iha. Me yasa aka ce haske guda, duhu kuma fa aka ce duffai? Ja'ala zulumati, Allah ya saka duffai, wato duhu da yawa. Wan nura, amma sai saka haske guda. Me yasa? Malamai duk suna cewa saboda me? Saboda hanya da ta za ta kai bawa ga Allah guda ɗaya ce.
Amma hanyoyi da suke raba mutum da Allah suna da ɗimbin yawa. Hanyoyi waɗanda suke raba mutum da Allah suna da ɗimbin yawa. Jam'in da aka yi mazulumat, malamai suna cewa duhu guda uku ne. Duhu guda uku ne, wanda shine gaya na duk bayanin da malaman sunna suka yi. Na farko, zulmatu kufuri, wanda duk yake tare da kafirci yana da duhu, yana tare da duhu. Sannan zulmatul jahali, wanda yake tare da jahilci yana tare da duhu. Sannan na uku, zulmatul fiski, wanda yake tare da fasikanci yana tare da duhu. Waɗannan su ne yasa ake jam'i na duhu a ce masu az-zulumat, dufai: kafirci, jahilci, fasikanci. Kafirci da zalunci da fasikanci da jahilci. Idan aka ce kafirci da jahilci, Allah ya haɗa su cikin wannan aya ta 153 ta Suratul An'am: awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi. Wanda ya zama matacce ne muka raya shi, kafiri kenan. Don wanda kafiri matacce ne. Idan aka ce kafiri ya musulunta, to ya samu rai, saboda da matacce ne, ba a lissafi da shi, illa kawai in ya mutu ya zama gungumen wuta jahannama. Saboda haka ba a lissafi da shi. Amma idan aka ce kafiri ya musulunta, to lokacin fa ya samu rai, saboda yanzu ya shiga cikin sahun bayin Allah, cikin sahun halittun Allah waɗanda suke sujuda ma Allah. Sai ka musulunta kake zama cikin bayin Allah. In baka musulunta, baka cikin musulmai, ba a lissafi da kai. Shi yasa Allah madaukake ba da misali da wannan. Na biyu, shi ma jahili misalin sa matacce ne, saboda idan mutum yana tare da jahilci, yana ma iya kashe kansa bai sani ba. Allah ya sa mun gane. Saboda haka yasa malamai ke cewa wannan aya ta hada nau'in duhu guda biyu: awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi zulumati. Kaga maganar ta sake dawowa a jam'i da Allah madaukake ce mun ba shi haske, hasken guda ɗaya ne, ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi. Amma idan baka samu wannan haske ba fa, sai Allah ya ce kaman masaluhu fi zulumati, kamar misalin wanda ke cikin duffai da yawa, laysa bi kharijin minha, ba zai fita daga cikin su ba. Kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Anan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo kalma ta duffai, ja'ala zulumati wan nur, farkon Suratul An'am aya ta 153, ya sake kawo misali da annur da kuma az-zulumat. Saboda haka malamai suke cewa idan ana maganar an saka dufai a duniya, abubuwa uku ɗin nan ne. Duhu nawa aka sa a duniya? Duhu uku ne: kafirci, jahilci, fasikanci. Duk wani irin duhu da ka ɗauko baya wucewa ƙarƙashin waɗannan guda uku ɗin. Saboda kafircin ai ba guda ɗaya ba ne, kamar yadda Ibnu Kasir ya faɗa ne, yana nan a jinasun kasira. Kafirci jinsinsa yana da yawa. Su haka nan kuma in ka dawo ga fasikanci fa, fasikanci ma jinsinsa yana da yawa. Sannan sai Ibnu Kasir ya ce wa kulluha batila, duk wani abin da baya kan shiriyar Allah to babu shakka shirme ne, komai kyansa a ido. Saboda haka Allah Maɗaukaki ya haɗa su, yake cewa wanda ke tare da jahilci da wanda ke tare da kafirci da wanda ke tare da fasikanci ba sa kama da mutumin da ya samu shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka dawo ga ainihin fasikanci fa, shine wanda ya zo a hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yake cewa innal mu'mina idza aznaba zamban, shi mumini idan ya aikata wani laifi, kanat nuktatun sauda'u fi qalbihi, wannan zunubi da ya aikata wata bakar alama ce ake samai a zuciya. Kaga an shiga bayanin abin da ake nufi da az-zulumatu, duhu. Idan aka ce an samar bakar alama a zuciyarsa, zuciyarsa an samu launi na baki, yana daga jinsi na abin da Allah yake kira az-zulumat. Shi yasa malamai suke cewa fasikanci shine nau'i na biyu daga cikin nau'uka uku, wato na duhu da Allah Maɗaukaki ya sa a duniya. Fa in taba, idan mutum ya tuba daga wannan zunubin da ya aikata, wa naza'a, kuma ya daina, saboda ka'idan tuba kenan. Idan mutum ya aikata laifi, Allah yana ɗiga mar wata bakar alama na duhu a zuciyarsa. Idan ya tuba ya bar wannan abin, Wastaghfara, ya nemi gafaran Allah, saqula minha qalbuhu, zuciyarsa za ta samu, za a mata polish, za a goge ta, ta koma kamar ba a taɓa samun laifi ba. Saboda haka tuba take kankarewa mutum laifi kowane iri. Wa in zada zadat, idan mutum bai tuban ba ya sake aikata wani laifi, wannan bakar alama daɗa ƙaruwa za ta yi, hatta ya alaƙa biha qalbuhu, har sai an waye gari wannan bakin alaman ya mamaye zuciyar ɗan adam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalika ranu alladhi zakara Allah ta'ala fi kitabihi. Wannan shine tsatsar da Allah ya magana a cikin Suratul Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Me dalilin samuwar wannan tsatsa? Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kanu yaksubuna, saboda abin da suke aikatawa, abin da suka kasance suna aikatawa, wannan ya jawo zukatansu suka yi tsatsa. Wannan fasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma ita wannan aya tana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3422, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 1620. Kaga kenan duhu kashi uku ne: zulmatul jahli wal kufri wal ma'asi, duhun kafirci, duhun jahilci da duhun sabon Allah. Duhun jahilci, duhun kafirci, sannan duhun sabon Allah. Amma idan aka dawo ga haske fa, ba a cewa haske uku ne, sai dai a ce nurul ilmi, nurul imani, nurul istiqama. Kaga dai haske guda ɗaya ne ko? A ce wane ya musulunta, sai a ce ya samu hasken imani. Wane ai malami na cewa ya samu hasken ilimi. Wane ai shirye ne, a ce ya samu haske na al-istiqama. Kaga yadda duk za a siffanta wanda ya riƙe shiriya a ce yana tare da haske. Amma idan za a siffanta wanda ya ɓace fa, sai an kawo kalmar duhu an hada da ita: zulmatul jahali, zulmatul kufuri, zulmatul ma'asi. Wanda kana son ka samu bayani mai yawa akan shi, ka nemi tafsirin Ibn Kasir, mujallad nabi, shafin 163, tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an, mujallad na 12, shafin 88, da littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Madarijus Salikin, yana mujallad na 3, shafi na 258, da tafsirin Ibn Nasir Sa'adi, Taysirul Karim Rahman fi Tafsir Kalam al-Mannan, shafin 517. Wannan ita ce fassarar da malaman sunna suke ma waɗannan kalmomi da suka zo a aya ta farko ta Suratul An'am, ja'ala zulumati wan nur. Me ake nufi da az-zulumat? Dufai. Duhu uku ne malamai ke magana: akwai duhun kafirci, duhun fasikanci, sannan kuma da duhun jahilci, saboda jahilci shi kansa duhu ne. Idan aka zo maganar haske fa, haske guda ɗaya ne. To sai dai akwai mushkila nan. Idan aka ce waja'ala zulumati wan nur, Allah ya saka dufai da haske, ya saka su a duniya, wannan haske. Sannan kuma muka koma Suratul Nur, nan ma Allah yake mana bayani akan haske, yake cewa Allahu nuru samawati wal ardi.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Akwai waɗanda suka samu mushkila game da haɗa waɗannan ayoyin kashi biyu. Farkon Suratul An'am, Allah Maɗaukaki ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya saka duffai da haske. Allah shi ya saka haske a nan duniya. Fassarar mafi yawan malaman tafsiri suna cewa duhun da ake magana akai shine duhu na zahiri, sannan haske da ake magana akai shine haske na zahiri.
Gashi a suratul Nur aya ta 35, Allah madaukake ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da ƙasa. Ta ana ya aka samu mushkila. Allah shine hasken sammai da ƙasa. To kuma Allah madaukake ce ja'ala zulumati wan nur ba'da khalqi samawati wal ardi. Bayan halittar sammai da ƙasa, Allah sai ya saka duhu da haske, ya saka duhu da haske. To shin wannan hasken wanda ke cikin sammai, shin haske ne na zatin Allah kenan? Sai ka samu mushkila wanda akan haka malamai suka yi rubuce-rubuce da dama saboda su bambanta maka tsakanin hasken da Allah Maɗaukaki ya faɗa a farkon suratul An'am da kuma hasken da ake magana a kansa a suratul Nur. Daga cikin waɗanda suka yi magana wajen bambanta nau'ukan haske na Allah subhanahu wa ta'ala babu kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu hijira na da shekara 751, wato shekarunsa 684 rabuwansa da duniya a yau, rahimahullahu ta'ala. Wannan malami kowane littafi ya rubuta in ka karanta sai ka karu da shi, saboda tsananin binciken da Allah Maɗaukaki ya bashi. Yana da tsananin bincike kuma Allah ya bashi dacewa da gaskiya, saboda duk binciken da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi, insha Allah malamin da ya biyo bayansa sai ya yaba mar akan aikin da ya aikata, hatta makiya suna yaba masa. Akwai littafin da ya rubuta wanda ake kiransa As-Sawa'iqul Mursalati alal Jahmiyyati wal Mu'attila. Wannan littafin yana da muhimmanci. Akwai mukhtasar ɗinsa, in ka duba shafi mujallar na farko shafi na 420, yayi magana mai tsawo kuma maganar muhimmiya dangane da abubuwan da ya kamata mu sani game da hasken zatin Allah. Hasken zatin Allah yana buƙatar musulmi ya samu fahimta a kansa. Idan aka ce zatin Allah, ana nufin ainihin Allah, shi kansa Allah shi ne zati. Idan aka ce zatin Allah, ana nufin shi kansa Allah yana da haske. To wannan haske akwai buƙatar ka san yaya yake bisa ga hujjoji na Alkur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana cewa na ɗaya, inna Nura ja'a fi asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki akwai annuru, wato shi da haske. Shi yasa kaga aka samu wannan aya, Allahu nuru samawati wal arda. Ko malamai yana cewa wa hadal ismu mimma talaqqathu al ummatu bil qabul wa asbatuhu fi asma'ihi al husna. Wannan suna na Allah Maɗaukaki da ake cewa annuru, Allah haske ne, yana daga cikin sunayen Allah waɗanda al'umma suka karɓa baki ɗaya. Musulmai gaba ɗaya sun yadda cewa daga cikin sunayen Allah akwai annur. Saboda haka annur, haske, yana cikin sunayen Allah kyawawa. Ya zo cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imamu Tirmizi, al-Imamu Nasa'i suka ruwaito, walam yunkirhu ahadun min salafi, ba a taɓa samun wani malami daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, daga cikin magabata na ƙwarai wanda ya musanta wannan sunan na Allah cewa Allah yana da suna annur, ba a taɓa samu ba. Wala ahadun min a'immati ahli sunna, ba a taɓa samun wani daga cikin malaman sunna wanda ya gardama game da sunan Allah annuru ba. Sai ce to tunda ya tabbata ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daga cikin sunayen Allah akwai annur, ya zo cikin ayoyin Alqur'ani daga cikin sunayen Allah akwai annur, mahallun an yusammiya nafsahu Nura wa laysa lahu nurun. Ba zai taɓa yiwuwa a ce Allah ya kira kansa da suna haske sannan kuma a ce Allah bai da haske. Ai kaga ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce mai haske ba shi da haske ba. Wala sifatun nuri sabitatun lahu. Inda a ce Allah ba shi da hasken, da siffar haske bata tabbata gare shi ba. Saboda ai samuwar wannan siffa gare shi, shi yasa aka ba shi suna mai haske, annur, wato shine hasken haske da ya zo cikin sunayensa. Kama anna min al-mustahil, in ka duba sauran siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala, ana cewa Allah aliman qadiran sami'an basira, Allah masani ne, Allah mai iko ne, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. To an taba cewa mai gani bai gani? An taba cewa mai ji amma bai ji? An taba cewa mai iko sai dai kuma ba shi da iko, an fi shi ƙarfi? An taba cewa yana da ilimi alhali mai ilimi alhali babu ilimin tare da shi? Saboda haka idan aka ce Allah haske ne, babu shakka yana tare da haske. Wajibi ne musulmi yadda da wannan.
Ba a taɓa jingina wata siffa ga Allah sannan ma'anar siffan ta ƙi tabbata ga Allah ba. Wato abin nufi, idan ka ji an siffanta Allah da wata siffa, to ma'anar siffan ta tabbata ga Allah. Idan aka ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah hasken sammai da ƙasa, ma'anar haske ta tabbata ga Allah. Don haka Allah babu shakka daga cikin sunayensa akwai annur. Ya zo cikin hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne musulmi yadda da wannan. Yace na biyu game da zatin, wato haske na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai lokacin da Abu Zar al-Ghifari yayi tambaya ga Annabi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma sa'alahu Abu Zarr, Abu Zar al-Ghifari ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbaka ya Muhammad ya Rasulallah, ka ga mahaliccinka kuwa, ka taba ganin shi? Kala, sai manzon Allah ya ce nurun, haske ne, anna arahu, ta ya zan gan shi? Wannan yana cikin Sahihu Muslim, Kitabul Iman, hadisin 261. Wannan hadisi guda kenan. Abu Zar al-Ghifari ya yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbaka, shin ka ga mahaliccinka? Sai manzon Allah ya ce nurun, haske ne. Kaga manzon Allah ya tabbatar da cewa Allah menene? Haske ne. Hadisi ne ingantacce. Nurun, Allah haske ne. Sai ce anna arahu, ta ya za a yi in gan shi, ko anna urahu, yadda ya zo cikin wani lafazi. Wa fil hadisi, a nan shi wannan hadisi Ibn al-Qayyim ya ce yana da fahimta biyu da aka yi masa. Na ɗaya, ma'anarsa samma nurun, abinda manzon Allah yake nufi ga Abu Zarri lokacin da ya tambaye shi hal ra'aita rabbaka, shin kaga mahaliccinka? Sai manzon Allah ya ce nurun, ai haske, haske, anna urahu, ta ya za a yi in gan shi? Fassaran farko da aka yi ma wannan hadisi shine samma nurun, akwai wani haske da ya hana ni. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Wato hunaka nurun mana'ani ru'yatahu, akwai hasken da ya hana ni in ga Allah. Wa yadullu ala hadha al-ma'na qawluhu fi lafz al-akhar fi al-hadith. An samu lafazi kashi biyu na wannan hadisi in ka duba Sahihu Muslim. A lafazi na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aitu nuran, naga haske. A lafazi na farko ya ce nurun anna urahu, a haske ne, ta za a yi in gan shi? Nan ko ya ce na ga haske. To fa hadha nuru allazi ra'ahu huwa allazi hala bainahu wa bain ru'yati zati. Hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, wannan hasken shi ya hana shi ganin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu shakka cewa Allah haske ne ya tabbata cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Abu Huraira yana Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, ga hadisin Abu Zar al-Ghifari yana Sahihu Muslim. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda manzon Allah yake cewa inna Allah la yanamu, lalle Allah baya barci, wala yanbaghi lahu an yanama, baya kamata ga Allah yayi barci. Yukhfidul qista wa yarfa'uhu, Allah yana sassauta sikeli kuma yana daga sikeli. Wato abin nufi, a kowace rana Allah yana kaskanta wasu, Allah yana daga wasu. Saboda a kowace rana Allah yana azurta wasu, wasu kuma a talauta su. Allah ya raya wasu, wasu kuma ya kashe su. Allah ya warkar da wasu, wasu Allah ya sa musu cututtuka. Kaga kenan kowace rana Allah yana saukar da sikeli, yana ɗagawa. Ana ɗaga sikelin wasu, ana saukar da na wasu. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahari, ana ɗaga aikin da aka yi da daddare kafin aikin da aka yi da rana a kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amalun nahari qabla amalin laili, a ɗauki aikin da aka yi da rana kafin dare ya zo a kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Musa ya ce hijabuhun nur, shamakin Allah haske ne. Kaga ya zo daidai da hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari yana tambayar manzon Allah, kaga Allah? Manzon Allah ya ce haske ne, anna arahu, ta ya zan yi in gan shi? Fahimtar farko da malamai suka yi ma wannan magana wato shine akwai shamaki na haske wanda ya hana ni in ga zatin Allah. Wannan bayani sai ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hijabuhun nur, shamakin Allah haske ne. Wato Allah yana da shamaki, yana da shamaki, yana da garkuwa, abin da ya hana bawa ya gan shi wanda haske ne. Law kashafahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to da ya yaye wannan hasken, da ya cire wannan shamakin, la aharakat subuhatu wajhihi, Da kyallin fuskar Allah, ba a ce hasken ba, kyallin fuskar Allah da za ta babbake mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk abin da ganin Allah ya isa gare shi cikin halittunsa, duk abin da ganin Allah ya isa gare shi cikin halittunsa, wallahi zai babbake saboda kyallin fuskar Allah tabaraka wa ta'ala. Wato ya nuna cewar Allah maɗaukaki yana da shamaki. Wannan ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yana Sahihu Muslim, hadisi na ingantacce. Haka in ka duba Takhriju Sharhi Tahawiya, hadisi na 52 da kuma hadisi na 171. Haka in ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 161, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa akwai shamaki wanda ke hana a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shamaki manzon Allah ya kira shi da cewa haske ne, hijabuhun nur, haske, shamakinsa haske ne. To wannan hasken ku ji yadda annabi ya siffanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da dai a ce za a yaya wannan shamakin, lauka shafahu, da Allah zai cire shamaki ya zama tsakanin Allah, zatin Allah da halittunsa babu shamaki, la aharaqat subuhatu wajhihi, da kyallin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala ya babbake mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi. Idan aka ce min khalqihi, duk halittar Allah, ba wai dan adam ba, duk halittar Allah wanda idon ganin Allah ya isa gare shi, to wannan halittar za ta babbake. Saboda me? Saboda ƙarfin ƙyalli na fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya nuna hasken hijab shine hasken shamaki daban ne, sannan kuma akwai hasken Allah shi kansa daban ne, wanda duk sun zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma'ana na biyu shine annahu subhanahu wa ta'ala nurun, shi kansa Allah haske ne. Saboda haka yasa Abu Zarr al-Ghifari da yake tambaya manzon Allah, hal ra'aita rabbaka? Qala nurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haske ne. Sannan a hadisin Abu Musa al-Ash'ari fa, hijabuhu an-nur, shamakin da yake hana mutum wato ganin zatin Allah haske ne. Sannan wannan shamaki yana da ƙarfi, domin in ba domin sa ba, yana bayanin ƙarfin hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kyallin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala ta babbake, wato ya ƙone dukkan abin da ganin sa ya isa gare shi. Fala yumkin ru'yatahu, don haka ba zai yiwu a ga Allah ba. Li'anna nurahu allazi law kashafa al-hijaba anhu, domin hasken Allah wanda da za a cire wannan shamaki, lahtaraqat as-samawati wal ardu, da sammai da ƙasa sun babbake, sammai da ƙasa da sun babbake. Domin la'akari da lafazin da ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, min khalqihi, daga dukkan halittunsa. Kaga kenan za ka samu amsa, dukkan halittun Allah in ba don wannan shamaki da yake tsakanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala da halittunsa ba, da ganin Allah yana isa ga kowace halittarsa, wannan halitta za ta babbake. Idan an ce kowace halitta, kaga sama da ƙasa sun shiga ko? Saboda haka idan aka ce Allahu nuru samawati wal ardi, shin wannan hasken na Allah ne? A ba hasken Allah ba ne. Allah ya sa mun gane. Wancan haske da manzon Allah ke bayani, haske na Allah subhanahu wa ta'ala, ba ma shi ba. Ana magana cewa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, wato shine haske na shamaki, shine wanda manzon Allah ya gani, haske na shamaki, yadda ke cewa ra'aitu Nura. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce fa hadha nuru allazi ra'ahu huwa allazi hala bainahu wa bain ru'yati zati. Hasken da annabi ya gani na Allah shine hasken shamaki da ke hana bawa ya ga zatin Allah, ba shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala ba. To ana magana akan hasken Allah shi kansa. Don haka ya ba da misali, bayani na biyu yake cewa hasken fuskar Allah, kyalli, aka yi magana da subuhatu. Subuhatu shine kyalli, kyalli na fuskar Allah, ba a ma ce hasken ba. Duk wanda ya san kyalli ya san haske, ya san da bambanci. Kyallin fuskar Allah ba hasken fuskar Allah ba. Idan ba domin wannan shamakin ba, yana babbake sammai da ƙasa, dukkan halittar Allah za ta ƙone. To shikenan, idan aka ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa, hasken zati ne?
La, ba hasken zati ba ne. Kaga ka bawa kanka amsa, saboda hadisin da manzon Allah ya bayani game da ainihi haske na zatinsa, akwai bambanci tsakanin wannan haske da ake magana a kansa na sammai da ƙasa. Yana cewa bayani na uku shine game da haske na zatin Allah subhanahu wa ta'ala, bayanin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya yi ƙoƙari ya haɗa lafazi biyu da ya zo cikin hadisin al'imam Muslim ɗin nan. Nurun anna arahu, haske ne, ta ya za a yi in gan shi? Ra'aitu Nura, wata riwaya manzo Allah ya ce na ga haske. To sai Abdullahi bin Abbas ya yi ƙoƙarin haɗa su, sai yake cewa ra'a Muhammadun rabbahu, ai Muhammadu ya ga mahaliccinsa. Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne. Saboda me yasa Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya ga Allah? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ra'aitu nuran, na ga haske. Shi kuma Allah subhanahu wataala haske ne, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda ya zo cikin hadisi, wani lafazi na hadisin Abu Zarr al-Ghifari, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nurun, Allah haske ne. To tunda ya ce ra'aitu Nura, na ga haske, sai Abdullahi bin Abbas ya ce magana ta kare, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Allah, saboda Allah haske ne kuma ya ga haske. Shine nan take sai wani ya ce masa a'a, bayan Allah ya faɗa a suratul An'am, zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Me ya ce a gaba?
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Lokacin da Abdullahi bin Abbas ya ba da wannan fatawa, ra'a Muhammadun rabbahu azza wa jalla, Muhammadu ya ga mahaliccinsa, nan take wani ya ce masa alaysa Allahu ta'ala ya kulu fi suratul An'am? Kaga fa sahabi na manzon Allah ba wanda ya fi shi sanin fassarar Alqur'ani. Abdullahi bin Abbas yana cewa annabi Muhammad ya ga Allah, nan take wani ya ce masa to fa wannan magana ta kafa ta wannan anya ba ta karo da wancan aya? La tudrikuhul absaru, gannai ba su cin masa, wa huwa yudrikul absar, amma Allah yana cin gannai. Idan ko annabi ya ga Allah, gani ya cimma Allah, gani ya cimma Allah. Sai ce wai haka kai tonka, zaka iza tajalla bi nurihi allazi huwa nuruhu. Maganar gani bai ganin Allah, wato gani bai riskan Allah, shine idan Allah ya kuranye da ainihin haskensa, allazi huwa nuruhu, wanda shine haskensa. Kaga yana magana cewa hasken guda biyu ne, hasken Allah wanda ainihi haskensa ne, wato yana nufin hasken zatin Allah subhanahu ta'ala, ba hasken shamakin Allah subhanahu ta'ala ba. Kaga kenan Abdullah bin Abbas shi kansa yana nufin annabi ya ga shamakin, wato na shamakin hasken Allah subhanahu ta'ala, ba wai ainihin zatin Allah Maɗaukaki ba, tunda shi kansa ya fassara da wannan. Fa akhbara anna al-absara la tudriku nafsa zatihi. Shi da Ibn al-Qayyim yake cewa kaga Abdullah bin Abbas shi kansa ya yadda gani na dan adam ba zai iya ɗauka, ba zai iya rizka na zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba, hatta gani na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shi kansa gani ne. Don haka yasa Allah Maɗaukaki ya haɗa wuri, ya haɗa kalmar wuri guda, la tudrikuhul absaru. Idan aka ce al absaru, dukkan gani, gani ko na waye ba zai riski Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan shine abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa, idza tajalla bi nurihi alladhi huwa nuruhu fa hadha muwafiqun. Kaga wannan sai ya dace da abin da manzon Allah ya gaya ma Abu Zar al-Ghifari, yana cewa nurun anna arahu, haske ne, ta ya za a yi in gani, tunda ni gani ne da ni, ni gani ne da ni. Ko Allah ya ce la tudrikuhul absar, shi ko Allah haske ne. Sai ya ce ra'aitu nuran, na dai ga haske. To wani haske kenan zaka ɗauka? Ba haske na zatin Allah ba. Ya ga wani haske? Haske na shamakin Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Haka in ka duba littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda ake kiransa Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, shi ma littafi ne muhimmi, mujallad na farko shafi na 46, yana magana akan shin annabi ya ga Allah ko bai gani ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shin ya taɓa ganin Allah ko bai gan shi ba? Musamman tafiyarsa da ya yi Isra'i. Shine yake magana akan babban malamin hadisi da aka yi a zamanin da mai suna al-Imam Usman bin Sa'idin Ad-Darimi, wanda ya shahara da suna Ad-Darimi. Ya rubuta littafi, domin malaman farko sun yi rubuta littafi na raddi ga waɗanda ke samun matsala akan aƙida. Ya rubuta raddi a littafinsa, yana cewa ijma'u sahabati ala annahu lam yara rabbahu lailatal mi'raji. Duk sahabban Annabi Muhammad sun yi ittifaki akan cewa manzon Allah bai taba ganin Allah ba. Haka al-Imam Darimi musamman ya rubuta littafi yana magana akai. Wa ba'dhum istasna Ibn Abbas. Na'am, an samu malamai da suka zo daga baya suke cewa to banda Abdullahi bin Abbas, tun daga abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa cewa ai Annabi ya ga Allah. Saboda me? La'akari da lafazin da ya fito daga bakinsa, yana cewa ra'aitu nuran, na ga haske. Kuma manzon Allah ya tabbatar da cewa Allah haske ne, nurun. Saboda haka sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma sauran sahabban manzon Allah fa, ina cewa ijma'u sahabati ala annahu lam yara rabbahu lailatal mi'raji. Banda Abdullahi bin Abbas, dukkan sahabban manzon Allah sun daidaitu akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. A nan saboda me? Saboda la'akari da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa da abin da shi kansa manzon Allah ya bayani akai. In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 507, zaka ga bayani da aka yi game da dalilai masu yawa waɗanda ke tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah Tabaraka wa ta'ala da idanunsa ba, wanda an samu ba shakka daga cikin sahabbai waɗanda ke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin Allah, wato shine Abdullahi bin Abbas. In ka dawo ga malaman farko fa, akwai ƙauli da aka samu na al-Imam Ahmad bin Hanbal, yani fi ihdar riwayatayn, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin Allah. Amma dukkan su, da sahabi Abdullahi bin Abbas da al-Imam Ahmad bin Hanbal, babu ɗaya daga cikinsu wanda ya yadda da cewar manzon Allah ya ga Allah da idonsa. Saboda idan ana maganar ido ne, ayar Alkur'ani ta kau da wannan jayayya: la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara. Da zaran ka ce manzon Allah ya ga Allah da ido, kamar kare ta waccan aya ne. Allah ya sa mun gane. Saboda haka dukkan malamai sun yarda cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah da idanunsa ba, bai ga Allah Tabaraka wa ta'ala da idanunsa ba. Ko da waɗanda ke magana cewa ya ga Allah ɗin, Abdullahi bin Abbas, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda me? Saboda Allah ya kore yiwuwar ganinsa. To sannan Ibn al-Qayyim yayi magana akan mas'ala ta huɗu, yana cewa inna rabba subhanahu akhbara annahu lamma tajalla lil jabali, wanda Allah ya ba mu misali a cikin Alqur'ani kenan ko tarihin Annabi Musa alaihi salam. An samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke bayani akai, wanda Allah ya ba da labari a Suratul A'raf aya ta 143: walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Suratul A'raf aya ta 143, Allah maɗaukaki ya ba da labari na Annabi Musa alaihi salam. Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya taho wa'adi da aka yi da shi zai gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kallamahu rabbuhu, yayi magana da Allah, wato Allah mahalicci yayi magana da Annabi Musa alaihi salam. Qala, sai ya ce, rabbi arini anzur ilayka, ya Allah ka nuna min in ganka mana, ka nuna min in iya kallonka. Qala, sai ce, lan tarani, baka iya gani na. Lan tarani, ba za ka taba gani na ba.
Walakin inzur ila jabali, sai dai ka dubi dutsen nan. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tabbata a wurin da yake, fa sawfa tarani, to zaka ganni. Ba a ce zaka iya yanzu ba, fa sawfa ne, ta yiwu nan duniya, ta yiwu sai an je ma lahira, ko da dutsen ya tabbata. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah ya kuranye ma dutse. Ta wannan fassara ta Ahlus sunna, babu kwaskwarima, abin da aya ta faɗa haka zaka fassara. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da mahaliccin Annabi Musa ya kuranye ma dutse, ja'alahu dakka, sai ya maishe shi niƙaƙƙe. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala, sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilayka, na tuba. Ya gane yayi kuskure, ba sai an gaya marka yayi kuskure ba, ya gane kuransa. Na tuba ya Allah, neman inganka, lalle yanzu na gane kuskure ne, ba zai yiwu ba. Wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne na farkon masu imani da kai. Wannan guri a lokacin da Anas bin Malik yake karantar da wannan hadisi, lokacin da yake karantar da wannan hadisi ga almajirinsa Sabitu, sai ya ɗauki, in ji Ibn Qayyim Jauziya, ya ce akhadha Anas bi tarafi isba'ihi ala tarafi khinsarihi. Anas bin Malik sai ya kama saman yatsansa, samar ƙaramar yatsa ya riƙe haka. Anas bin Malik ya riƙe, sahabin manzon Allah, sai da ya riƙe saman ƙaramin yatsarsa, sannan ya yi ishara, falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Kaga Anas yana ishara da yadda abin ya auku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce bai karantar da Anas haka ba, da bai yi ba. Saboda haka yasa lokacin da Anas ya karantar da almajirinsa, shine Sabitu, ya karantar da Sabitu, shi kuma Sabitu da ya zo yana karantar da Humaidun Tawil, yana karantar da Humaidun Tawil, almajirin tabi'i ne. Lokacin da yake karantar da shi, shi ma zai fassara masa wannan aya, sai ya riƙe wannan saman yatsan, sai ya ce ma turidu ya aba Muhammad, me kake nufi da ka riƙe yatsa? Kana so ka misilta mun girman hasken Allah da ya saukaka dutse? Tambayar da yayi, farafa asabitu ne da fa daraba sadrahu, sai malami ya daga hannunsa ya bugi kirjinsa, ya buga sosai, sannan ya ce man anta ya Humaidu, kai waye? Sahabin manzon Allah yayi haka lokacin da zai karantar da ni, ni ma ina haka don in karantar da kai. Kaga yana gwada cewa sahabin manzon Allah da ya san laifi ne da bai yi haka ba. Saboda haka tun da sahabi ya aikata haka ba laifi ba ne. Wato abin da Anas bin Malik yake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, ya nuna musu gwargwadon girman wato ainihin faɗin ramin haske na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya isa ga wannan dutse. Shine aka yi ishara da saman ƙaramin yatsa. Shine manzo Allah ya masahabbai ishara da wannan, yana cewa ma'lumun anna alladhi asara al-jabala idha ila hadha al-hali zuhuru hadha al-qadari min nuri zati la biwasita. Yana ana ai don haka in ka dawo ga fassaran aya, shi Allah maɗaukaki mun riga mun sani yana da haske saboda hadisin Abu Zar al-Ghifari, nurun, in ji manzon Allah. Sannan akwai shamaki wanda ke hana ɗan adam ya ga Allah, wannan shamakin ma haske ne. Kaga haske biyu kenan ko? Shin a fassaran ayan nan wani haske ne ya zo kan dutse, na shamaki ko na zatin Allah? Saboda ka koma ga zahirin aya, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, hasken zati ne. Lokacin da hasken zatin Allah ya kuranye ma dutse, kaga ba ana maganar haske ne na ainihin shamaki ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce nuru zati lahu bila wasita, wannan hasken zatin Allah ne babu tsaka-tsaki. Bal tajalla rabbuhu lahu subhanahu, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya kuranye ma wannan dutse zatinsa. Domin da a ce wani haske ne ba Allah ba, Allah ba zai faɗi haka ba. Ka dubi kalmar yadda ya faɗa, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Allah mahaliccinsa ya kuranye ma wannan dutse, ja'alahu dakka, sai ya maishe shi ya zama nikakke. To a nan Mun samu wata hujja da za ta nuna maka, za ta fassara maka. Idan aka ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Idan aka ce ja'ala zulumati wan nur, Allah ya saka haske, ya saka dufai a cikin duniya. Wannan hasken na zatin Allah ne? A'a. Allah ya sa mun gane. Hasken zatin Allah da aka kuranye ma dutse, me ya faru da dutsen? Ta amma yanzu babu haske. Halittu sun halaka? Halittu ba su halaka ba. Ga haske na nan, amma wannan hasken bai halaka halittun Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamar yadda ya zo cikin bayani da ya gabata, da dai a ce babu wannan shamaki na haske, to da kyallin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta babbake dukkan halittunsa. Matukar ganin Allah ya isa ga wannan halitta. Wannan shine ya zo cikin hadisin manzon Allah. Kaga kenan tun da gashi yanzu akwai haske, wannan haske ba na zatin Allah ba ne. Domin hasken zatin Allah ya kuranye ma dutse a zamanin Annabi Musa. Me ya faru da wannan dutsen? Saboda haka idan aka ce waja'ala zulumati wan nur, Allah ya saka dufai, ya saka haske, wannan haske da ake magana ba hasken zatinsa ba ne, ana nufin haske ne na halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu rububiyya da qayyumiyya, sannan da kalma ta annur. An samu yani fa kaunuhu subhanahu rabban lahuma, anta rabbus samawati wal ard. Allah kai ne mai renon halittun samai da ƙasa. An ce anta qayyum, wato qayyumiyya shine kai ke tsayar da komi a samai da ƙasa. Babu abin da ke iya tsayuwa da kansa, babu abin da yake zama independent, babu shi. Komi ka gani Allah shi ke tsaye da shi. Duk abin da ka gani Allah shi ke tsaye da shi. Domin halittarka, na'am, kana iya cewa ai kai ke nemowa ka ci, in ba dan ya tsara ba ka iyawa. Saboda haka rayuwar duniya ba ta yiwuwa sai Allah ya tsaye da ita. Shi yasa aka ce idan aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, idan aka ce al qayyum yana ɗaukar ma'ana biyu. Na ɗaya, Allah mai tsayuwa da kansa bai buƙatar kowa. In ana maganar waye independent, shine Allah, shine wanda bai buƙatar komi wai dan ya tsaya da kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, da dai a ce na farko da na ƙarshe, aljanu da mutane, za mu haɗu mu kafirce ma Allah, bai naƙasa Allah da komi. Da dai za mu haɗu mu bauta ma Allah, ba mu amfanar da Allah da komi. Saboda me? Saboda Allah bai buƙatar komi dan ya tsayi da kansa, bai buƙata. Babu wani abin da halittar Allah za ta yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wadan ta taimaka ma Allah ya samu nasara cikin al'amuransa, babu. Saboda haka idan ka ce alhayyul qayyum, alqayyum Allah mai tsayuwa ne da kansa, sannan alqayyum Allah mai tsayar da komi ne. Saboda hadisin nan na Abdullahi bin Abbas, Allah shi ke tsaye da komai. In Allah bai tsaye da kai ba, baka iya tsayuwa, baka iya tsayuwa. Saboda duk abin da kake yi akwai tallafi na Allah Tabaraka wa ta'ala gare ka, in ma ta abincinka, in ma ta mahallinka, duk abin da kai zaka samu ba wato ka dogara ne da kanka ba, ka dogara ne da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa hada abubuwa uku ɗin nan a wuri guda shi yake fassara maka anta nuru samawati wal ardi. Idan aka ce anta rabbus samawati wal ardi, kai ne mai renon sammai da ƙasa. Kaga Allah yana renon halittun sammai da ƙasa, amma ba mu gani shi ai. Don haka idan aka ce anta qayyumus samawati wal ardi, kai ke tsayar da halittun sammai da ƙasa, Allah shi ke ɗawainiyan tsaye da dukkan halitta, amma ba mu gani shi. Idan aka ce anta nuru samawati wal ardi, kai ne mai haskaka sammai da ƙasa. Saboda kamar yadda rububiyya ta tabbata da qayyumiyya, haka nan kuma haskaka sammai da ƙasa shi ma yake tabbata. Wato Allah shine mai halittar haske na sammai da ƙasa, ba wai hasken sammai da ƙasan zati ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuskure ne, saboda waɗancan bayanai da suka gabata za ka iya karo da abin da Allah ya faɗa baya. Allah ya faɗa mana cewa lokacin da ya kuranye ma dutse, me ya faru da dutsen? Kaga kenan haske na Allah inda a ce shine yanzu da babu sauran halitta. Saboda haka ba hasken zatin Allah ba ne. Shi ne sa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa asa'tum zanna bi kalamillahi wa rasulihi haisu fahimtum anna haqiqata madlulihi annahu subhanahu huwa hadha an-nur al-waqi'u 'ala al-hitan wal judran.
Duk wanda ke tunanin hasken nan wanda muke gani a kan jikin kago, wanda muke gani na rana, wanda muke gani sama da ƙasa, shine hasken zatin Allah, to wannan babu shakka ya yi kuskuren fahimtar maganar Allah, ya yi kuskuren fahimtar maganar manzon Allah. Walaysa ma zakartu minan nuri huwa nurur rabbi alqa'imu bih. Wannan haske na duniya ba shine haske na zatin Allah ba, alladhi huwa sifatuhu, wanda ake magana siffar Allah. Idan ana magana daga sunayen Allah akwai annur, to wannan annur din siffa na zati na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba hasken nan ba ne. Me dalili? Saboda Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan aka ce Allah yana da haske, sai aka ce kuma wannan haske na duniya yana daga hasken zatinsa, babu shakka an yi kuskure, saboda an kamanta zatin Allah da kuma halittar Allah, wanda ya saba ma ka'ida ta sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce anta nuru samawati wal ardi, lam yafham minhu annahu huwa nurul munbasitu ala al-hitan wal judran. Sahabbai ba su yi wannan fahimtan ba. Lokacin da manzon Allah yake cewa ya Allah, kai ne hasken sammai da ƙasa, sahabbai sun gane hasken Allah ba shine na wannan duniyar da muke gani ba, sun riga sun sani. Shi yasa aka samu hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud yake cewa laisa inda rabbikum lailun wala naharun, wajen Allah ba dare ba rana fa, in ji Abdullah bin Mas'ud. A wajen Allah babu dare ba rana, saboda Allah haske ne. Me yake ma ishara? Yana karantar da kai inda a ce hasken nan da muke gani shine na Allah, to ba zai yi wa a samu duhu ba, saboda kenan Allah ya janye, shine duhu ya zo. Kun gane? Inda a ce wannan hasken shine na Allah, to ba za a samu janyewa shi ba, domin in ka ce hasken Allah ya janye, to Allah baya gurin. To wannan ko ya saba ma ka'ida ta tauhidi. Saboda haka Abdullah bin Mas'ud yake cewa laisa inda rabbikum lailun wala naharun, babu dare babu yini wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, babu. Shine Ibn Qayyim ya ce fal Qur'anu was sunnatu wa aqwalus sahaba, da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah da maganganun sahabbai, mutatabiqatun yuwafiqu ba'daha ba'dan, suna tafiya daidai, ma'ana guda, suna dacewa da karantarwa akan abu guda, akan hanya guda. Wa tusarrihu bil farqi alladhi bayna an-nuri alladhi huwa sifatuhu, suna bambanta mana haske wanda ya tabbata siffan Allah, wan nuri allazi huwa khalqun min khalqihi, sannan akwai haske wanda halittar Allah ce. Idan aka ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine mai haskaka sammai da ƙasa. Idan aka ce ja'ala zulumati wan nur, Allah ya saka duhu da haske a cikin sammai da ƙasa, ana nufin ya halicci haske a cikin sammai da ƙasa, ba haske na zatinsa ba. Sannan ya saka haske na imani a duniya, ba wai ainihin haske na zatin Allah Tabaraka wa ta'ala shine ake nufi ba. Walakin lamma wujidat fi rahmatihi summiyat bi rahmatihi, wa kama annahu la yumasilu fi sifatin min sifati khalqihi, kamar yanda ba a kamanta Allah da wata siffa daga cikin siffofin halittunsa, fakadhalika nuruhu subhanahu, haka hasken Allah yake shi ma ba a kamanta hasken Allah da wani haske wanda ɗan adam ya taɓa sani, ba a kamantawa, domin ka'idar da ta zo cikin ayar Alqur'ani, laysa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ayyu nurin min al anwaril makhluqati idza zahara lil alam wa wajahahu ahraqahu. Ibn al-Qayyim yake cewa kai la'akari da abin da manzon Allah ya faɗa a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yana cewa da dai a ce za a cire shamaki wanda ke hana a ga zatin Allah, to da hasken fuskar Allah za ta babbake dukkan halittun Allah. To kaga kenan Ibn Qayyim Jawziya yake cewa wani irin haske ne za a kwatanta da wannan hasken? Ya za a yi ka kwatanta hasken da duniya take da shi a yau da hasken zatin Allah? Ba su kwatantuwa. Wanda wancan misali ya ishe ka ka gane duniyar gaba ɗaya za ta babbake saboda ƙarfi, saboda wato ƙarfin haske na fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce duniya gaba ɗaya, har da rana, wanda rana ita ce ainihin fitilar duniya ko? Ranar kanta ba za ta jure ma ainihi hasken fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka magana cewa Haske na Allah shine na duniya, na wannan kuskure ne. Ba a kamanta wani abu na Allah da wani abu na duniya, babu shi. Shine ka'idar laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai bayani ma da ke cewa wa idza kanat anwarul hujubi laudana Jabra'ilu, shi kansa mala'ika Jibrilu da ya je kusa da shamakin Allah Tabaraka wa ta'ala, lahtaraka, da ya babbake, halittarsa za ta babbake. Shi ne ce fama zannu bi nuri zati, bare kuma hasken zatin Allah, waye isa ya kamanta hasken zatin Allah da wani haske? To amma akwai lokacin da hasken Allah ɗin zai bayyana gare mu. Yaushe ne? Shine ranar tashin kiyama, wanda Allah Maɗaukaki ya yi magana a kai. A nan duniya bai yiwuwa hasken Allah ya zo ga ɗan adam, ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam, lan tarani, lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba. Tsarin halitta ta ɗan adam a duniya ba yadda za a yi ta ɗauki ganin Allah, amma akwai ranar da hasken Allah zai zo. Wannan kuma rana ba yau ba ne, ranar tashin kiyama ne. Domin halittar ɗan adam za ta tashi a wata ƙira ta daban, ba ƙirar da ka sani a yau ba. Allah ya ba da labari a Suratu Zumar, aya ta 68 zuwa aya ta 70, yana cewa wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من بالسماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Lokacin da ake busa cikin ƙaho, nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, duk wanda ke sammai da ƙasa zai mutu. Duk wata halitta da take sammai da ƙasa za ta mutu, illa man sha Allah, sai dai kawai wanda Allah ya ga dama. Sannan kuma shi ya barwa kansa sanin waye ba za a karɓi ransa ba a dalilin busan ƙaho na farko. Summa nufikha fihi ukhra, sannan a sake busa cikin ƙahon nan wata busa ta daban banda ta fari. Fa idahum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane gaba ɗayansu sun mimmike suna jiran hisabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda wato tayar da 'yan adam za a yi shi ne at once, a lokaci guda. Kar ka ɗauka ai babanka zai riga ka tashi kafin kakanka za a fara tayarwa, sannan babanka, sannan kai. A'a, Allah Maɗaukaki ya riga ya faɗa, in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Tsawa ɗaya ne sai ga 'yan adam gaba ɗaya gaban Allah. Lokaci guda ne, a sakan guda gaba ɗaya 'yan adam sun tashi. Babu abin da ya gagara Allah. Saboda haka a lokacin, a wannan rana, mai Allah ya ba da labari? Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
A lokacin hasken Allah zai bayyana ga ɗan adam, hasken zatin Allah. Shine Allah ya ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha. Duniya, ƙasa za ta yi haske, za ta yi ƙyalli saboda hasken mahaliccinta. Wannan haske ne na zatin Allah, ba a buƙatar fitila. Wa wudi alkitab, za a saukar da littafi na hisabi, wa ji'a bin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Fa akhbara anna al-arda yawm al-qiyamati tushriqu bi nurihi. Kaga Allah ya ba da labari cikin Alqur'ani, duniya za ta haskaka a dalilin hasken zatinsa a ranar tashin kiyama. Idan aka ce haskensa, wannan hasken ana cewa nuruhu allazi huwa nuruhu, hasken Allah wanda shine hasken zatinsa. Fa innahu subhanahu ya'ti li fasli al-qada'i bayna ibadihi, saboda ya tabbata cewa Allah zai zo ya raba gardama, ya yi hukunci tsakanin bayi. Wa yansibu kursiyahu bil ardi, Allah zai aje kujerarsa a ƙasa. Wannan duk ya tabbata hadisin manzon Allah. To lokacin da Allah ya zo, idza jaa Allahu ta'ala asharaqatil ardu wa haqqa laha an tushrika bi nurihi. Idan aka ce Allah ya zo, to duniya za ta yi haske, kuma dole ne ta yi haske saboda ƙarfin hasken Allah, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya masa rahama. Sannan Allah zai sake zuwa ga 'yan aljanna, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yana cewa baina ahlul jannati fi na'imihim, 'yan aljanna suna cikin ni'imarsu, Iz sata'a lahum nurun, sai ga wani haske ya taso musu. Kaga ya nuna hasken aljannar ba ta Allah bace. Ga wani haske ya taso musu, wancan haske ne na zatin Allah. Farafa ru'usahum, gaba ɗaya 'yan aljanna za su daga kawunansu saboda hasken ya fi ƙarfin na aljanna. Fa'idal jabbaru jalla jalaluhu, sai ga Allah Maɗaukaki da kansa, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa, wa qad asharaqa alaihim min fawqihim, Allah ya haska su ta saman su, in ji manzon Allah. Wa qala, sai Allah ya ce ma 'yan aljanna, ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, assalamu alaikum. Gaisuwar da Allah zai wa 'yan aljanna shine manzon Allah ya ce to wannan shine abin da Allah ke faɗa a suratu Yasin, salamun qaulan min rabbir rahim. Ranar da ake samun sallama, magana da take zuwa daga ainihi mahalicci mai jin kai, saboda idan Allah ya yi magana da kai, abin da zai biyo baya rahama ce da albarkansa. Shine manzon Allah ya ce sun mai tawara anhu, shikenan sai Allah ya bace musu, wato ya rabu da su. Idan ya rabu da su, tunda har ya zo, to zuwan nan abin da zai biyo bayansa, wa tabqa rahmatuhu wa barakatuhu alaihim fi diyarihim. Idan aka ce assalamu alaikum, sallamar Allah da rahamar Allah da albarkan Allah sai su ƙara tabbata a gidan aljanna. Wanda yana cikin al-Mustadrakul Imam al-Hakim, yana Sunan Ibn Majah. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa fa hada nurun mushahadun, wannan haske ne da aka gani, qad sata'a lahum hatta harrakahum wastafazzahum, saboda ƙarfin hasken. Ka duba dai ni'ima ta 'yan aljanna, amma duk abin da kake sai hankalinka ya dawo jikinka, saboda ga wani haske wanda ya fi ƙarfin hasken aljanna, shine hasken zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, ila raf'i ru'usihim ila fawqin, wanda a dalilin haka suke daga kawunan su zuwa sama har suke wato magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya mana gafaran kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.